Jama'a masu kallon AMG Hausa TV, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan bidiyon. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani bidiyo da na tabbatar zai amfanar da wasu daga cikin mabiya wannan channel ɗin nawa. Wannan bidiyon kuma ba wani bidiyo bane face zan nuna muku yadda za ku samu ATM card na FCMB ba tare da kun je cikin bankin ba. Amma shi wannan card ɗin virtual card ne, watan ATM ne wadda ba za ka iya taɓa shi ba, amma za ka gan shi. Amfaninsa kuwa shine za ka iya yin web payment, za ka iya biyan kuɗi ta intanet, ko kuma za ka iya zuwa POS IOTP a ɗauki kuɗi ta cikin account ɗinka da dai makamantansu. A wayan da zai fi wa amfani shine kamar masu yin crypto. 'Yan crypto sun san amfanin ATM card, ko virtual card ne ko kuma normal original physical card. To wannan shi dai virtual card ne kuma Mastercard ne da BAP, sai wanda ka zaɓa. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo wannan bidiyon domin ku ga ta ya za ka yi requesting ɗinsa kuma ka same shi a cikin lokaci ƙalilan. Domin ka sami ATM card na FCMB, wato virtual card, abu na farko da za ka yi shine ya kasance kana amfani da bankin FCMB. To daga nan sai ka shiga cikin Google Play Store, sai ka ɗauko application ɗin FCMB, sai ka yi rijista in ba ka yi rijista ba. Kuma ka yi rijista, sai ka yi login ka shiga ciki. Da zarar ka shiga ba tare da ɓata lokaci ba, za ga waɗannan layuka ƙwaya uku ga su nan a haka, sai ka shiga wajen. Da zarar ka shiga, ga wani waje za ga rubuta card management, sai ka taɓa, sai ka shiga cikin wajen. Kana shiga ta ƙasa, gashi nan wajen da aka sama virtual card, sai ka shiga cikin wajen. Kana shiga, ga wani plus icon a ƙasa, sai ka taɓa shi. Daga nan zai baka dama ka yi requesting na virtual card. Zai nuna maka zaɓi daga wani account kake so ka samu card, sai ka zaɓi account ɗinka na FCMB, gashi nan dai kamar yadda kuke gani ina yi. Ka ci gaba da cikewa kamar yadda nake cikewa. Da zaran ka gama, in ka danna requesting, za su ce maka ka karanta term and condition, sai ka danna wannan box ɗin da kake gani. Daga nan za su nuna wa bayanansu kamar haka. Bacin ka gama karantawa, sai ka danna cancel. Daga nan sai ka danna kai submitting. Zai ɗan yi loading na ɗan mintuna kaɗan, daga nan za su yi debiting su ɗauki kuɗi 570 da wani abu a cikin account ɗinka na yin wannan shi katin. Take yana gama yi, da su nuna ma katinka, wato virtual card. Domin ka ga information ko details na shi wannan virtual card ɗin naka, da buƙatar ka fita a cikin bankin gabaki ɗaya kamar haka, sai ka ƙara komawa, watan komai yayi gama satin kenan, yayi fresh. Kana shiga za ka iya duba detail na shi wannan katin da suka baka. Amfanin shi wannan virtual card ɗin shi ne za ka iya yin web payment, sannan kuma in kana so ka cire kuɗi, za ka iya amfani da lambobin jikin ATM ɗin ka saka a cikin wani banki ko ka maka OTP a cire kuɗin da ake so a baka shi a hannu. Sannan ga masu yin cryptocurrency sun san amfanin virtual card na ATM. To wannan bidiyon kenan a nan ya zo ƙarshe, sai kuma ku tara da ni a wani bidiyo na na gaba domin nuna muku wani abin daban. Na gode, ni ne naku Sadiq, wanda kuka fi sani da AMG Hausa TV.